Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mijin ƙawa kashi na 13. Uncle, ka yi haƙuri ka zaɓa mini miji ko a gobe ne. Rashin sani ya fi dare duhu. Rashin sani baƙo ya sha ruwan wanka. Sun kasa fahimtar ita kanta baƙa ciki take da yin auren. Babu abin da take sha'awa ma irin ta ganta a gidan mijinta. Babu abin da ke burge ta irin ta juya ta ga nata mijin a gefenta. Uncle Bello ya numfasa a lokacin ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba. Ai darajarki da ƙimarki ta shige a nema miki mijin aure. Kaf yaranmu ba wanda muka sadakar ko zaɓa miji ba za mu fara a kanki ba. Kin yi kuskure tun farko. Sai ki gyara ki je Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi." Uncle Ismail ya ce, "Wallahi kin ɓata rawarki da tsalle Majida. Iliminki bai amfana miki da komai ba." Uncle, mami na kake wa faɗa? Siririyar muryar yaron ta tsayar da Uncle Ismail daga yin magana. Sai a lokacin Abu ya ɗaga kai ya ce, "To Rasai, yanzu za a san kada ko? Ko za ka rama mata ne?" Little ya dinga kallon Uncle Ismail yana huci. Idanunsa suka kaɗa tare da yin ja. Wata kalar zuciya ce da yaron kamar kuturu. Ya shiga surutu a ranshi, bakinsa kawai ke motsawa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Cikin sauri Majida ta kama hannun shi ta ce, "Say sorry to him." Ya yi shiru idanunsa ƙure a kan Uncle Ismail. Ganin yadda ya sanya maminsa a gaba yana mata faɗa, ga shi har fuskar ta yi ja. Daman ta haka yake gane kukan zuci take. Majida ta finciko Little ta ce, "Ka ba wa Uncle haƙuri." Ba tare da ya kalli ta ba ce, "He's shouting at you. He's my father. I'm your mother. Na ce ka ba shi haƙuri. Say sorry to him." Ya kafe ya ƙi cewa komai. Hannun Majida ta ɗaga za ta zabga masa mari. Nan take yatsun hannunta ya bayyana a fuskar shi. Duk da kasancewar fatar shi baƙa, cikin ɓacin rai ta jawo shi har gaban Uncle. Domin gani take idan bata hukunta shi ba, a haka zai tashi da rashin kunya da shiga sabgar da babu ruwan shi. "Say sorry to him." Allah ya shirya, Allah ya kyauta kawai. Tun baki haifi naki ba, kin fara dakon wahala Majida? Cewar Uncle Bello. Abu ya ce, "Hankaka mai da ɗan wani naka kenan. Kin kyauta? Kina riƙe wanda yake zagin yayyena?" Idanunta ya kaɗa sosai ta ce, "Don Allah Uncle ka yi haƙuri, ba zai sake ba." Ta miƙe tana kama hannunsa. Lokacin Latifa ta gaji da jiranta har ta tafi gida. Ta samu Aliya ta dawo daga makaranta tana shirya abincin ranar lunch. Rayhana na zaune ana waya da saurayi. Babu wanda ta kula sai Aliya da ke cewa, "Sannu da dawowa Aunty Jida." Shige ɗaki tana jinjina kanta alamar yawwa. Suna shiga ta saki hannun Little tare da ɗauko bulala ta waya ta kama hannunsa ta zarara masa guda ɗaya. "As from today, na ƙara jin kai magana da babba sai jikinka ya faɗa maka." Ta ƙara zarara masa hannu ya tare da jini amma bai motsa ba sai cewa ya, "Faɗa ya miki ‘yar madara." Majida ta ware idanu ta ma rasa me za ta yi, sai kawai ta miƙe tare da shiga bathroom ta yi wanka da alwala ta wanke fuskarta sosai har jin fuskar ta ya daidaita. Domin ta fahimci sauyin fuskar ta yake sawa Little ya fahimci halin da take ciki. Bata taɓa ganin yaro mai fiƙira da shegen wayo kamar shi ba. Ga ɗan banzan wasa da shiga faɗan da ba nashi ba. Doguwar riga ta sanya ash ta saka hijabi akan idanunsa ta yi sallah. Har sallar la'asar ta yi, ta yi astaghfirullah na latin da ta yi kana ta fara azkar na yamma. Ta dube shi fuska a haɗe ta ce, "Sallah." Da sauri kamar zai kifa ya shige bathroom. Babban abin da yake bata mamaki, kafin ya sallah sai ya duba ko ina ya ga ita kaɗai ce a ɗakin yake yi, jikinsa har rawa yake saboda tsoro. Ta rasa dalilin haka. Yana idarwa ya dawo kusa da ita a hankali ya ce, "Sorry mami." Ta shiru fuska haɗe sosai. Ya maraidaice ya ƙara cewa, "Sorry." Sai a lokacin ta ce, "Uncle zaka bawa." Ya maƙale kafaɗa ya ce, "I hate him. Faɗa yake miki." Wata kalar tsawa ta daka masa tare da nuna masa waje ta ce, "Ouch." Daidai lokacin Aliya na shigowa ta ce, "Mun shige su wannan tsawa? Ai ta sa na kusa sakin fitsari a wando. Wai Little kike wa tsawa haka?" Idan Majida ta motsa, tabbas ginin gun ya motsa. Aliya ta ja hannunsa suka fita. Yana turjewa shi a wajen Majida zai zauna duk da tsawar da take masa. Har aka yi sallar magariba Majida ta sha ruwa ta yi sallah, idanunta bai ƙara ganin Little ba. A wajen mami take ji wai ko abinci ya ƙi ci, ya fito waje sun yi faɗa an fasa masa kai. Sosai ta yi mamaki.
Babu yadda za a yi a ci galaba a kan Little, a kullum ita take ba da haƙuri. Ta tabbatar hakan baya rasa nasaba da faɗan da ta yi masa. Tana son ta tambayi yana ina, amma girman kai da nauyin baki irin na Majida sai kawai ta yi shiru. Cikin dare wajen ƙarfe 1 ta ji saukar numfashi a jikinta. Numfashi mai ɗauke da zafi da ta buɗe idanuwanta da suke cike da bacci. Ganinta ya sauka a kan Little da ke rawar sanyi. Kayan safe ne a jikinsa har yanzu. Ta buɗe ido da kyau tare da taɓa wuyansa, a jikinsa zafi zau. Bakinta har ɓari yake, ta ce, "Little." Ya buɗe ido yana ganin ta ya ce, "Sorry ji mami na." Bata kula shi ba, ta ɗauki paracetamol da ruwa tare da ɗora shi a cinyarta za ta ba shi maganin. Ya girgiza kai ya ce, "Ba zan sake ba 'yar madara na, na daina ji." Jin ana ce mata Anty Jida, shi kuma ba zai iya faɗi baki ɗaya ba yasa yake ce mata ji. Sai wata rana da ta ba shi alawar madara ya ce da maminsa da alawar madarar suna kama. Tun daga nan yake cewa 'yar madara. Ya ɗauke kai ya ƙara sakin jiki yana kyaɓe fuska ya ce, "Ba zan sake ba mami, zan sake ba." Ta saki fuska tana murmushi ta ce, "Okay, good boy, I forgive you." Da sauri ya shige jikinta ya rungume ta, jikin nan nashi zafi zau. Ta shafa kansa, ta ji ya saki ajiyar zuciya. Da sauri ta taɓa cikin shafal, ba komai, da alamar yadda yunwa ke damunsa. Ta ɗago shi za ta yi magana ta ga har bacci ya ɗauke shi. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tare da jansa jikinta ta rungume shi. Wani irin son shi na ƙara ratsa zuciyarta. Baccin Little ya nisa sosai kafin ta miƙe tare da rufe shi da bargo. Wani iska sosai na ɗaga labulen bedroom ɗinta. Wajen window ta ƙarasa tare da tsayawa, ta sanya hannunta dukka guda biyu ta ɗaga labulen, idanunta rufe a hankali. Iskar da ke kaɗawa na tasowa, hadarin da ke kwance tun safe ta shiga ratsa ta. A hankali Majida tana so da ƙaunar ta ga ana ruwan sama. Ko ba ta cikin yanayi na jin daɗi sai ta samu kanta cikin farin ciki. Nutsuwa ta saukar mata a lokacin. Duk wata damuwa da ta samu gurbi a zuciyarta take yayewa. Ƙara tura kanta ta yi cikin wajen windon tana rufe ido, fresh air ɗin na ratsa ta, tana jin ta har ƙasan zuciyarta. Damuwa da tunanin maganganun Uncle Ismail ya goge a zuciyarta. Ta ɗauki wasu mintuna a wajen kafin ta ji motsi a bayanta. Ta juya da ɗan sauri, tsaye ta gan shi daidai kafaɗarta. Ya janyo loka ne tare da hawa kai, idanunsa na waje, ita kuma tana kallonsa. Shi ma yadda ruwan zai sauka yake kallo, ya san maminsa in dai ta tsaya a nan to ruwan sama za a yi. Ganin ba ruwa sai gari da ke ta ihu da rugugi ga iska mai daɗi. Yatsuna fuska ya yi, looking damn quiet. Majida ta yi masa murmushi ta ja baya ta ce, "Ai kuwa ba ni da abinci, waye ya ce ka kwanta kai kana fushi da mami har da fita a yi maka duka, thank God." Kamar mai shirin rarrafe ya sauka daga kan loka tare da zuba wa Majida idanu yana kyaɓe fuska, domin da gaske yunwa yake ji. Ita kaɗai ke sawa ya nutsu duk rashin jinsa. Daga yunwa sai faɗin da za ta yi masa idan ya yi abu. Ta ƙarasa kan gado tare da kwanciya, ta yi rigingine tana kallonsa tare da ganin zai haƙura ya kwanta ko sai ya yi rigimar yunwar. Bata kammala tunanin da take ba ta ji gaba ɗaya ya haye cikinta tare da sanya mata kuka yana yarfa hannu. Ta zare idanuwa da sauri ta miƙe da shi tare da ɗaukar shi a kafaɗa ta ce, "Ai yau fa babu kai babu cin abincin dare. Salon kai girman da zan kasa goya ka?" Little ya ƙara wa kukansa ƙarfi ya ce, "Mami, Indomie." "Sannu baban Indomie." Ta ƙarasa da shi main falo tare da shiga kicin yana goye a bayanta. Ya saƙalo hannayensa ta wuyanta. Ya dinga leƙawa. "Okay, get down. Za ka fasa mini ƙirji." Ya saki dariya while hawaye na gangaro masa. A saman sink ta ajiye shi, ta kunna gas cooker, Indomie ta dafa masa ba tare da ta saka attarugu ba domin baya son yaji. "Mami, egg fa?" "Babu." Ya ce, "Baki da kuɗi?" Ta dube shi tare da girgiza kai, ya ƙara cewa, "Baki da kuɗi?" Ba zai taɓa barinta ba idan ba amsa mishi ta yi ba. Tana juya masa Indomie a plate ta ce, "Ka yi addu'a zan samu, ƙarshen wata ya kusa." Ya ta kallon ta ya ce, "Me ake a ƙarshen watan?" Ta sauke shi daga kan sink ɗin tare da tsugunnawa ya hau bayanta. Plate ɗin abincin a hannunta ɗaya kuma bottle water ne guda ɗaya, ta ce, "Idan end of month ya yi zan samu salary, kuɗin aiki kenan." "To idan baki samu ba, ba zan ƙara cin egg ba, kuma ba za ki sai mota kina kai ni school ba?"
Daidai lokacin ta buɗe ƙofar bedroom ta shiga, ta mai ta rufe tare da sauke shi. Ta zauna a ƙasan carpet, yana zauna a cinyarta. Ta tallafo fuskarsa cikin kyakkyawan lafazi da magana wacce ƙaramin yaro zai fahimta ta ce, "Little, ya sunanka?" "Little," ya bata amsa. Ba pronoun ba, asalin sunanka me ake ce maka? Yadda yake kallon cikin idanuwanta kaɗai zai tabbatar mata bai ma san akan me take magana ba, balle ya bata amsa. Majida ba ta son sunan Little ya bisa. Lokacin da ta tsince shi bakin masallaci, he just 3 years, bai san komai ba, ba zai iya tuna komai ba. Shekarunsa 2 a wajenta cif da wasu watanni. Tana tsintar shi kuma kai tsaye 'yan sanda ta yi reporting. Amma sam ya ƙi zama a wajensu tun a lokacin ya dinga ƙanƙame ta yana cewa, "Mami na." Ganin yadda ya kasa sukuni ya sa ta buƙaci su bar mata shi. A duk sanda iyayensa suka bayyana za ta ba da shi. Sosai aka sha faɗa domin Mami da Abu idanunsu suka shafa toka. Sai dai Uncle Ismail da Uncle Bello da Yaya Bilkisu suka shiga cikin maganar. Aka je orphanage tare da cike komai da komai, aka mallaka mata shi abadan. Tun a lokacin ta so a sanya masa suna, amma furu ya ƙi cewa komai. He just watching her face a duk sanda ta tambayi sunan shi. Har kawo yanzu da yake zaune akan cinyarta yana kallon ta. "You don't even know your name? Little ‘yan madara." Ta haɗe fuska tare da ɗaukan spoon ta shiga bashi Indomie yana ci yana gyaɗa kai tare da wasa da stone na gaban rigarta. Little na masifar son abinci. Cikin abinci ba shi da favorite saboda yadda yake mutuwar son food. Duk wasan shi da zarar ya fara jin yunwa yake nutsuwa ya sanya ta a gaba da tambayar, "Mommy, food! I want to eat food." Sau tari biyu take raba albashinta duk wata sai ta sai katon ɗin Indomie da egg da kuma chocolate domin ba ta bashi ko sisi na makaranta. Za ta haɗa masa breakfast box har da chocolate ciki, da kuɗin da take biyan school fees. Ba ta son duk wani abu da ya danganci maraya Little ya kuka da shi. Da fari ta ɗauka rashin sanin sunan is nothing, amma yanzu school sun matsa, ba sa buƙatar wani Little, cikakken sunansa suke so. Wannan dalilin ta shiga taraddadin sanin wani irin suna za ta ba Little ɗin nata. "'Yar madara?" Ya dawo da ita daga tunanin, ya watsa hannu ya ce, "Na cinye. Za ka ƙara?" Ya girgiza kai, ta ɓalle bottle water tare da tsiyaye masa ruwa cup ta bashi. Bayan ya sha ta ce, "Sai alhamdulillah." Ya faɗi exactly abin da ta ce. "Mami, zan siya miki mota babba irin ta Uncle Akis. Zan baki kuɗi ki dinga siya mini Indomie da abin yin ƙarfi." "Ƙarfi kuma?" "Eh mami, ina son yin ƙarfi na dinga dukan uncle idan yana sa ki kuka." Nan da nan Majida ta haɗe fuska cikin tsoro da fargaba ya ce, "Sorry mami," ya faɗa yana kame kunnuwan shi. Ta kama hannunsa ta ce, "Little, za ka iya duka na idan ka girma?" Ya zara idanu ya ce, "A'a. Why? You are my mother." Ta ce, "Good. Uncle Ismail mahaifina ne. Duk abin da ya mini daidai ne, yana sona. Ba zai bari na wulaƙanta ba. Ka zama good boy mai haƙuri da rayuwa. Ka rage zafin zuciya. Na shiga uku ni Majida, idan ka girma a haka da zafin zuciya, wace mace kake tunanin za ta iya zama da kai?" Da sauri ya ce, "You, mami, ke za ki iya zama." Ta watsa masa harara ta ce, "Yaro ba mutum ba sai ya girma. Dama duk lalacewarka ni ya zame dole zama da kai, is okay?" Ganin tana son sanya masa tunanin da ba nasa ba, ya sa ta sauya topic ɗin da cewa, "Mu je bacci." Gaba ɗaya suka kwanta akan gado, kanta akan filo, nashi akan hannunta. Suka kalli juna lokaci ɗaya kamar yadda suka saba yin waƙar su a koda yaushe, suka haɗa baki wajen faɗin, "Darling, I promise you, wait for me. I go think of you every day, my love." Little fararen haƙoran shi waje ya ce, "I love you, mommy." Ta rungume shi tana faɗin, "I love you too, sweetheart." Tana kallon shi har bacci ya ɗauke shi. Yana riƙe da ita kamar mai tsoron ta gudu ta bar shi. Duk sanda zai bacci, ko da rana ne, dole sai ta zauna ya dinga cewa, "Mami, ba za ki tafi ko ina ba? Mami, za ki iya tsaya ido ya buɗe?" Da yawan lokaci haka yake cewa. Ta fahimci har yanzu a ransa ji yake za ta gudu ta bar shi. Ta shafa sumar kansa tare da yi masa addu'a, ta shafa masa. A haka bacci ya ɗauke ta rungume da ɗanta Little. Kana ganin su ka san soyayya ce daga Ubangiji. Love from God, babu mai rabawa sai Allah. Washe gari ta so ta makara, an kusa idar da sallah ta farka ta yi alwala tare da sallah ta yi azkar.
Tana kammala ta matsa ta shiga tashin Little, amma kamar bai san me take ba. Wani irin nauyin bacci ne da shi, musamman idan ya sami yadda yake so. An kawo wuta, ga iskar subahi, ga ta fanka. Sai a ɗauke shi a zura shi a buhu bai sani ba ma. Ɗaukar shi dai sai ban ɗaki, a can ta dire shi ta sakar masa shawa. Ya buɗe ido da sauri jin ruwa a kan shi. Ta ɗauki ƙaramin towel ta ɗaura masa a ƙugu, kana ta zare masa wando. Tana ji yana ta dariya yana jan gashin kanta, ta yi masa shiru. Haka ta yi masa wanka da towel a jikinsa. Tana gama ta ɗauke shi ta shafa masa lotion ɗin shi. Ta taje masa sumar kan da matajin riga da wando Adidas ta saka masa red and black suka amshi jikinsa. Kana ta sanya shi gaba ya yi sallah. Kasancewar cikin dare ya ci abinci, bai nemi abinci sassafe ba. Fargaba ta iske ta don ba ta da ragowar wata indomie. Sai kawai ta ga ya kwanta ya juya mata baya, bacci ya sake ɗaukan shi. Hamdala ta yi a ranta. Tana fita daga cikin bedroom ɗin ta zuwa main falo. Ba kowa a ciki, ta nufi ɗakin Abu. Yana zaune sama dadduma yana jan carbi. Ta tsuguna ta ce, "Ina kwana, Abu?" "Lafiya lau Hauwa'u, ya ɗan naki?" Sosai ta yi mamakin yadda ba damuwa a fuska ya tambayi Little. "Bacci yake." Ya ce, "To Allah ya albarka. Ya Bilkisu na neman ki, wai tun da aka fara sabgar biki bata gan ki ba. Ko laifi aka yi miki?" Ta yi shiru kawai. "Akwai damuwa ne? Za ni anjima." Hannu ya sa ya fito da 250 ya bata ya ce, "Ki hau napep. Ko ya Bilkisu za ta baki na dawowa. Na ji an ce fetur ya ƙara farashi." "Na gode, Allah ya ƙara arziki." Ya dube ta ya ce, "Daga nan ki je ki photo, zan tura da wasu takardun ki, tafiyar ki ta matso." Yanzu ba ta da ta cewa, burinta Ubangiji ya bata haƙuri da juriya yadda take ji. Allah ya tsare imaninta da mutuncinta na ɗiya mace. "Kina ji na?" "Eh Abu." Ta ɗaga kai cikin sanyin nan nata ta ce, "Me zan karanta a can? Shekara nawa zan yi?" Abu ya ce, "Islamic Studies zai ɗauke ki shekara 3 zuwa 4." Kenan a lokacin tana da shekaru 24. Kafin kammala tunaninta ta ji ya ce, "Sai ki juya zuwa Islamic Language, zai ɗauke ki zuwa shekaru 4 haka." Lokacin shekarunta 28. Babu lissafin aurenta gaba ɗaya a maganar Abu. Ba ta son musu da duk abin da Abu ya shimfiɗa mata. Tana ganin hakan shi ne daidai, tunda abin da ya hango ba lallai ta hango shi ba. Tana zaune ta ji Mami ta rangaɗa uwar buɗa wacce ta sanya Majida saurin rufe idanu. Faɗuwar gaba ya same ta haka kurum. Mami ta shigo tana gyara ɗaurin zani ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, ashe Rumana ƙashin arziki ce, shi sa ake cewa ko kana gudu haifi ka yar." Abu kallonta yake yana jiran jin me za ta ce. Ta zauna dab da shi ta ce, "Yanzu matar Ismailu Liba take shaida mini an kawo kuɗin na gani ina so na Rumana 200,000 har sanya rana. Kai alhamdulillah. Kafin nan da wata guda an kawo kuɗin Raihana. Kaga sai mu haɗe bikin waje guda." Majida ta miƙe tsaye tana jin jiri na ɗaukan ta. Shikenan za su yi aure, buri zai ƙara tabbata. Tana ƙoƙarin fita Mami ta ce, "Babbar yaya, magajiyar uwa. Majida, Imran ne fa wanda kika ce ba kya so, shi ne ya kawo kuɗin ƙanwarki Rumana. Saurayin yaya zai zama mijin ƙanwa." Majida ta haɗiye yawu da ƙyar kafin ta tattaro abin da ya masa ta saura a baki ta ce, "Allah ya sanya albarka." "Amin amin, ke kuma Allah ya sa karatunki albarka." A falo ta samu Rumana na teƙar rawa tana cewa, "Ko an ƙi ko an so, aure ya ɗauru, murna muke daga fuska har zuwa ranmu. Zan zama matar Imran." Tana rawa Raihana na yi mata rawa, Aliya na kicin tana haɗa breakfast. Ƙosai take soyawa a lokacin da kunun gyaɗa. Hukuncin Ubangiji ne kawai ya kai Majida ɗakinta. Sai ta zube a bakin gado tana riƙe kanta da zuciyarta da take buga mata. Little da ya tashi tun ɗazu ya ce, "Mami, kai ne ciwo?" Ta sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya tana ƙaƙaro murmushi ta ce, "My little son." Ya yi murmushi ya durƙusa a gabanta ya ce, "Good morning, ‘yar madarar mami na." Ta ji hancinsa tana shafa sumar kansa ta ce, "Okay, je ka kai brush kafin na dawo." Ya ce, "Za ni mami." Ta haɗe fuska ta ce, "Yanzu zan dawo, okay?" Ya ɗaga mata kai. 250 ɗin da Abu ya bata ta ɗauka tare da sanya hijabi har ƙasa. Ta ɗauki niƙab ta saka tare da ficewa bi ta da kallo. Kantin da ke kusa da gidansu Majida ta ƙarasa cikin muryarta mai daɗi da sanyi ta ce, "Indomie za ka bani ‘yar 170, sai egg guda biyu." Ya ce, "Malama Majida, kuɗin ya kama 290 ne, kuma 250 kika bayar." Ta yi jim kafin ta ce, "Okay, ba ni ‘yar 150." Ya ba ta indomie ɗaya da ƙwai guda biyu. A ranta tana cewa sai dai na je gidan Yaya Bilkisu a dafa.
Idan ya so sai na goya Little a baya. Lokacin da ta koma gida ta same su duk suna breakfast, Mami ta ce, "Majida, ɗanki baya cin ƙosai, shi yasa ban kira shi ba." Majida ta san babu abin da Little baya ci, kawai dai bata taɓa gwada bashi ƙosai ba ne, ta ce. A hankali ta jinjina kanta kawai alamar eh, kana ta nufi cikin bedroom ɗinta. Ta samu Little a tsakiyar gado ya yi ɗaiɗai tare da langwaɓe kai kamar mara lafiya. Ta yi murmushi tana ɗauke kai, ya ce, "Mami, yunwa ina ji." A tausashe cikin sanyin murya ta ce, "Na sani, ba ni 10 minutes." Ya ɗaga mata kai ta fita. Wajen 15 minutes ta dawo hannunta ɗauke da plate ɗin indomie, gefe kuma ta soya masa ƙwai sai ƙamshi suke. Yana ganin ta ya miƙe tsaye yana kyakkyawan murmushi tare da tsalle ce, "Idan na kuɗi zan baki kuɗi da yawa." "Aikin me za ka yi?" Ya ɗaga kai sama alamar tunani kafin ya watsa hannu baya ya ce, "Zan samu kuɗi na yi wa duk wanda ya sa ki kuka duka. Allah ya shirya ka ya maka albarka." Ya murmushi tare da kyawawan haƙoran shi da suka bayyana, ta shiga bashi indomie a baki yana zaune akan cinyarta. Bashi abincin kawai take, amma a zahiri tunanin yana wani wajen daban. Ita kanta ba za ta iya lissafa inda tunanin nata ya je ba. Idan ta tafi, wa zai kula mata da Little? Wa zai jure rigimar shi da ɗauko mata magana da yake? Tana wannan tunanin ta ji yatsun shi biyar a cikin bakinta ya tura mata wainar ƙwan da ta soya masa. Sai ta zare ido cike da maɗaukakin mamaki, ta kasa magana saboda ya yi mata yawa a baki. Little ya dinga tuntsura dariya. Ta ɗaga hannu kamar za ta dake shi, ya saurin rungume ta yana cewa, "Sorry, Mommy." Hugging nasa back ta yi tana shafa kansa, tana gama bashi ta miƙar da shi tsaye akan gadon. Ta kama hannunsa ta maraice fuska ta ce, "Little, Mami na, za mu gidan Uncle Ismail yanzu." Nan da nan ya haɗa fuska kamar bai taɓa dariya ba, zuciyarsa ta motsa, ya yi ƙasa da kansa. Ta yi murmushi domin ta san za a rina an saci zanen mahaukaciya. Ta leƙa fuskar shi, ya saurin rufe idanu, ta ce, "Ba za ka ba?" Ya ɗaga kai da sauri, ta ce, "To, ni za ni, ka zauna a gida." Ya maƙale kafaɗa ya ce, "Mami, mu zauna a gida." "Dole za mu. Ai Uncle Ismail baya nan, ka ji? Kuma a bayana za ka goya ka zan, ka ji?" Ya saurin cewa, "Ba ki da kuɗi?" "A'a, kawai tafiyar ƙafa akwai daɗi." Ta tallafo fuskarsa ta ce, "Don Allah ban da faɗa. Ka zama ni ce har mu taho yau ɗin. Zan maka siyayya har da motar da ka ce. Har bindiga?" Ta kame fuska tana ɗaukan shi zuwa toilet ta ce, "A'a, ko soja za ka zama ne?" Ya yi mata shiru. Ruwan wanka ta haɗa, kana ta ɗaura masa towel ta cire masa kayan. Ta yi masa wankan tana mamakin baƙar fatar shi kamar ƙara mata baƙi ake. Amma baƙin irin mai kyau ɗin nan da ɗaukan idanu. A wajen saka kaya ma faɗa sosai suka yi, shi baya son manyan kaya. Dole ta saka masa wata brown ɗin t-shirt mai hoton tiger a jiki, sai wando three-quarter. Kayan suka yi masa wani irin sahihin kyau tare da amsar fatar shi. Tana gyara masa sumar kai ta ce, "Ka tsaya na shirya ko ka fita falo?" Ya ce, "To." Tana shiga wanka ya fita falo, ya leƙa ya ga Aliya, ta ce, "Big boy, yau sai ina?" Ya lumshe idanu ya buɗe ya ce, "Da ji za mu." Aliya ta ce, "To daman ka isa ka fita kai ɗaya ne? Zo ne maka hoto." Ta tsayar da shi a gabanta ta shiga yi masa hoto suna tsaye. Raihana ta fito ta ce, "A'a, ɗan baƙi na Anty Jida, ka ga yaro mai uwar rana." Bai kalle ta ba, daman jininsu bai zo ɗaya ba da ita. Little yana da wani irin hali, ga shegen wayon masifa, kamar wasafa masa wasu abubuwan ake. Duk wanda suke takura rayuwar Majida ya haddace su tar kuma baya kula su. Raihana har ranƙwashin kansa ta yi ta ce, "Muskilin banza. Daga gani uwarka fama ta yi da kai kafin ka ɓata." "Mamin?" Ta ce, "Uwarka na ce, ko an faɗa maka Majida ita ce uwarka?" Ya shiru kawai domin baya fahimtar ta gabaki ɗaya. Suna nan yana yi wa Aliya surutu. Ita ma zai siya mata mota yake cewa bayan ya siya mamansa kenan ƙatuwa. Wato dole sai ka nuna ka fi son maminka. To ai maman taka ta fi so na. Ya maƙale murya ya ce, "A'a." Aliya ta yi masa gwalo ta ce, "Oho, oh, mami ta fi so na a kanka." Nan da nan ya haɗe fuska. Duk da yaro ne amma ya tsani a ce mami ba ta son shi. Aliya za ta yi magana ya ji an sakar mata rankwashi a kanta. Ta langwaɓe fuska ta ce, "Kai Anty Jidda, akan Little zaki dake ni?" Little ya tsalle sosai ya ce, "Mami na." Majida da ke tsaye sanye cikin shigarta as usual, abaya ce mai kyau da ɗaukan hankali. Ta yi rolling kana ta ɗora niƙab. Cikin wani sabon yanayin da ta samu kanta ta ce, "Ki kiyaye ni, Aliya."
Aliya ta tura baki ta ce, "To Anty Jida, ai da gaske kin fi so na ko?" Little ya kalli Majida yana jiran ya ji me za ta ce. Sai bata ce komai ba. Ta kama hannunsa zuwa bedroom ɗin Mami. Ta same ta zaune ana ta buga waya ana faɗa ‘'yan uwa an kawo kuɗin Rumana 200,000 cif. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bayan ɗan tsaiko da muka samu na lalurar rashin lafiya na zazzaɓukan nan da muke fama da shi, Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da kuma tsawon rai, Allah ya ƙara mana soyayyar ma'aiki a zukatanmu. Ina godiya masu sauraro matuƙa gaya. Kada dai a manta, wanda bai danna subscribing ba ya danna subscribing ɗin nan domin samun shirye-shiryenmu da